الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, السلام alaikum wa rahmatullah. Barkan da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 4 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba kuma wannan shine darasi na 49. Babin da muke ciki dogon babi ne wanda muka faro ciki ne, babu birrul walidaini wa silatul arham. Hadisin da muka tsaya a kansa a wancan darasi na ƙarshe shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ragima anfu thumma ragima anfu thumma ragima anfu man adraka abawayhi inda al-kibari ahaduhuma aw kilayhima falam yadkhul al-janna. Haka ne ko? Yau za mu tashi kan hadisi na gaba. Wa anhu, an karɓo daga gare shi, ma'ana sahabin da ya gabata, radiyallahu anhu, anna rajulan qala ya rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayhi wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayhi. فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك.
Anna rajulan qala ya rasulullah, wani mutum ne ya zo ya ce ya manzon Allah, inna li qarabatan, ni ɗin nan ina da dangi, ina da ƴan uwa, su ne qaraba, asiluhum wa yaqta'uni, ina sadar da zumuncin su amma su kullum suna yanke mun, wa uhsinu ilaihim wa yusi'una ilai, ina yi musu ihsani amma su kuma suna munana min, wa ahlumu anhum wa yajhaluna alai, nikan yi juriya da haƙuri wajen mu'amala da su, wa yajhaluna alayya, su kuma kullum suna yi mun wauta da halin Allah wadai. Shine aljahlu a nan gurin, dan akan kawo aljahlu ana nufin jahilci, wato kishiyar ilimi, akan kawo aljahlu kuma ana nufin wauta. Wai wani daga cikin larabawan jahilai ke cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Yace ku saurara, kar fa wani ya mana wauta, dan in mun tashi sai mu yi wauta sama da wautar masu wauta. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi, la in kunta kama qult, in dai har ka kasance kamar yadda ka faɗa, fa ka annama tusiffuhumul malla, to ya zanto kamar wato ainihin kana watsa musu toka a jikinsu kenan. Fa ka annama tusiffuhumul malla, kamar kana watsa musu toka ne. Almal ana nufin toka wanda ke akwai ragowar zafin wuta ta tare da ita. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim, ba zai gushe ba gare ka daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala zahirun alaihim, wani mai taimakon ka akan su, ma dumta ala zalik, matuƙar ka kasance akan halin da kake ciki. An gane ko? Yayin da duk ya kasance danginka suna muna nama, kai kana kyautata musu, suna wauta gare ka kana jurewa, kana sada zumuncin su, su kuma suna yankewa, abin da zai zama wato kamar kana ɗaukan toka kana watsa musu kenan. Abin nufi da kamar kana ɗaukan toka kana watsa musu, za su rinka jin kuna da radadi dan me kake da falala a kansu. Domin duk wanda ya kyauta ya san ya kyauta, wanda bai kyauta ba kuma ya san cewa bai kyauta ba. San wanda yake marar kyautawa ne, idan ka munana shi, idan ya munana ma karama, sai ku zama kai ɗaya, kai da shi daidai wa daida.
Amma in ya zage ka, ya ci mutuncin ka, ya ga kuma ka jure, to sai kuma abin ya dawo ya dame shi, dan me baka rama ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Mala ya ce wa tusifuhum bi fathi ta wa kasr sin al muhmala. Wannan kalmar tusifuhum zaka yi wa ta'un kasr dhamma, sinun ɗin nan wadda take mara ɗigo kuma zaka yi mata wato ainihin kasra, wa tasdidil fa, da kuma yin shadda akan fa. Me wannan kalma take nufi? Wato haka ake furta ta, tusifuhum. Wal mallu, lafazin al mallu kuwa bi fathil mim, da yawa mimin fataha, wa tasdidil lam, lamun kuma za a yi mata shadda, wa huwa ramadul harru, shine toka wadda take da zafi. An gane ko? Ai ka annama tut'imuhum ar-ramada, sai ya zanto kamar kana ciyar da su toka ne alharra mai zafi. Wa huwa tashbihun lima yalhaquhum min al-ismi bima yalhaqu akil ar-ramad al-harri min al-alami. Mala ya ce wannan kamantawa ne manzon Allah ke yi na abin da zai riski waɗannan mutane na zunubi, kamar irin abin da ke riskar mutumin da ke cin toka mai zafi na radadin zafi, to haka su kuma abin da zai riske su na zunubi saboda kana kyautata musu suna munna maka. Wala shay'a ala hadha al-muhsin ilaihim, mutumin nan da ke musu ihsani babu komai akan su na laifi, lakin yanaluhum ismun azimun bi taksirihim fi haqqihi, sai dai su zunubi mai girma zai hau kansu saboda gajiyawar su wajen tsare haƙƙinsa, wa idkhalihim al-adha alaihi, da kuma yadda suke cutar da shi. Wallahu a'lam. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, dukkan wanda yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa, wa yunsa lahu fi atharihi, kuma a jinkirta masa fi asarihi a cikin ragowar kwanakinsa, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa. Dukkan mutumin da yake son yalwan arziki da haɓakan arziki tattare da shi, kuma yake son ragowar shekarunsa da suka rage a duniya a ƙara yawansu, a faɗaɗa su, a yi masa jinkiri, to ya kasance ya sadar da zumuncinsa. Kaga shi sadar da zumunci babban al'amari, yana jawo mutum arziki, kuma sannan yana jawo a ƙara rayuwar mutum ko kwanakin mutum a gidan duniya, domin annasa da yake wa yunsa ma'anarsa yu'akhkhar kenan a cikin harshen Larabci. A yalwata mutum arzikinsa ba yadda Ubangiji ta Allah ya ga dama, ko ya yalwata ma na kuɗi, ko ya yalwata ma na kaddara, ko ya yalwata ka da wadatar zuci, ko ya sa albarka kuɗin ba su da yawa amma hanyoyin kuɗin kashe su zanto kaɗan. Mun sha buga misali kan wannan. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzuta ka da naira 500, hanyar kashewar kuma sai ya zanto ka kashe 150 ne ko 200, kana da ranar 300. Amma ga wani mutum an ba shi 10,000, sai ya kasance an buɗe masa hanyoyin kashewa zai kashe 9,750. Me zai rage a cikin akawun ɗinsa asusunsa? 250. Kai da shi wa wani kuɗi kenan? Ka fi shi. Dan kai ka samu ranar 300, shi kuma ya samu ranar 250, duk da cewa kuɗinsa sun fi naka yawa. To Ubangiji ta'ala na gudanar wa ɗan adam irin wannan, ɗan adam ba tare da ya sani ba. Sai ka yi ta hawa abin hawanka wata biyu wata uku ba tare da ka samu wani ya ɓaro maka kuɗin da sai ka kashe kuɗi ko ka ji jiki ko ka ce wayo ne Allah ba. Daga man fetur sai juyan bakin mai sai yan matsaloli can fulogi a goge a sa'a. Amma idan azar ya hau kan mutum sai ya ga cewa komai ya lalace, can ya lalace, kafireto ya lalace, wane ne ya lalace, a sauke inji a mayar, a ce ai bayan an mayar an manta ba sa wani abu ba, a sake sauke, a duk sai ka biya da daidai din da kuskuren da ka ga wannan matsala ce a cikin rayuwa. Ko a kawo wani irin iska ya ce maka rufin kwanan gidanka, Sai ka sayo kwano, sai ka sayo silin, sai an sake fentin wurin. Shikenan sai ka kashe duk kuɗin, sai kuma gidan ya zauna lafiya, abin hawan ya zauna lafiya. Ka je ka sake yin tuwa-tuwa ka samu kuɗi masu yawa a sake buɗe ma hanyoyin kashe. To albarkar arziki ba wai yana nufin kaɗai sai a baiwa mutum dukiya mai tarin yawa ba, a'a, na nufin cewa ko da kaɗan Ubangiji ta ala ya baka, sai ya kasance ta wadace ka, ta ishe ka, hanyoyin kashe ta sun zanto ta kai. Ina ba ta an fahimta. To wajen wayunsa alahu fi asarihi, za a yi masa jinkiri a cikin rayuwarsa. Da yawa daga cikin malamai sukan yi ƙoƙarin tawilin wannan hadisi da cewa abin da ake nufi yi wa mutum jinkiri cikin rayuwarsa, wato za a bashi ƙarfin jiki da yalwar, wato ƙarfin jiki da ƙoshin lafiya, ta yadda abin da wani sai ya yi wata ɗaya zai yi, kai za ka iya gama cikin kwana 15 ko 20. To kaga sai ya zanto rarar lokaci ɗin da aka ƙara maka, ba wai adadin kwanakin aka ƙara ba, amma kwanakin aka sa musu albarka ta yadda za ka iya yin abubuwa na wani sai ya yi kwana 20 yana yi, kai ka gama cikin kwana 10 ko cikin kwana 15 ko wani abu makamancin haka. Waɗansu suna tawilin hadisin da haka, waɗansu kuma suna cewa a'a, yadda wannan hadisi yake a zahirin sa barsa, duk mai sadar da zumunci Allah na iya ƙara masa kwana. Kawai abin da zaka ce ya ai Ubangiji ya riga ya rubuce, to in ya rubuce ba zai shafe ba in yana so. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. In Allah ya ga dama ya tabbatar da abin da rubuta, in ya ga dama ya goge ya canja wani, ba mai tambayar Allah dan me yasa kai haka, don shi fa alul lima yuridu ne. Waɗansu kuma suka ce ko da ajali da aka iyakance wa mutum, aka ce wannan zai shekara 40 da kwana kaza, ko zai shekara 50 da wata kaza da kwana kaza, wannan abin da Allah ya sanar da mala'iku ne, amma abin da ke cikin iliminsa daban. Ta yi Ubangiji ta'ala a lissafi ya baka kwana 40, a shekara 40, sannan kuma ga shekara 10 rara in ka sadar da zumunci a ƙara maka, in baka sadar da zumunci ba a ƙyale su, in ka sadar ƙarin nan, in baka sadar ba sai a bar su ba tare da ƙari. Amma su mala'iku abin da aka sanar da su kenan, amma Allah na daman ya ƙara ko ya rage dangane da idan mutum ya yi aikin da zai iya sa a ƙara din ko kuma in bai yi ba. Ina fatan kun fahimta. Da haka dai babu wani iskali a cikin wannan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rubuta. Wa anhu qala kana Abu Talhata akthar al-ansar bil Madinati malan min nakhl, wa kana ahabbu amwalihi ilayhi biraha, wa kanat mustaqbilat al-masjid, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرها وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وزخرها عند الله تعالى، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بخ، ذلك مال الرابح، ذلك مال الرابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني أمه. متفق عليه. Wannan hadisi da muka manta baya gabata gaba ɗayansa, an gane ko? A jimlacin hadisin abin da yake nufi dai wato falalar ciyarwa ko taimakawa ga ƴan uwanka ko danginka. Domin Abu Talha ya karanta faɗin Allah ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun albirra ba, wato yin aiki na gari na ƙololuwa, hatta tunfiqu har sai kun ciyar mimma tuhibbun daga cikin irin abin da kuke so, ba wai abin da kun wadatu gabaninsa ba, abin da kana da sha'awarsa kana da bukatarsa, amma sai ka ɗauka ka ciyar da mai buƙata. Kai ma kana sha'awa amma ka haƙura ka ba wani, ka yi isari, ka fifita wani akan ka. Lokacin da wannan aya ta sauka sai Abu Talha ya duba ya ga cikin duk dukiyarsa ba abin da ya fi daraja da kima sama da gonarsa da ake kira Biruha, wadda tana nan daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A cikin ta akwai 'ya'yan itace, akwai ruwa mai garɗi mai daɗi, har manzon Allah na shiga ciki ya huta ya kuma sha ruwan da ke cikin ta. Da wannan aya ta sauka, sai Abu Talha ya garzaya wajen manzon Allah, yace ga shi abin da naji Ubangiji ta'ala ya riga ya faɗa, da haka ga wannan gonar tawa ita ce mafi girman abin da na fi ƙauna a cikin dukiyata, sanya ta inda Allah ya nuna maka cewa a nan za a sa. Ina fatan ladanta, ina fatan sakamakon auren Allah gobe kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba shi shawaran cewa bayan ya yabe ki, ya ce wannan ta zama dukiya mai albarka, dukiya mai riba, amma je ka raba wa danginka, makusantanka. An gane ko? Abu Talha ya je ya raba wannan dukiya ko wannan gona ga danginsa, makusantansa. To kaga anan gurin shine mahallin shahid. Ga dukiya mai kima, idan ya baiwa miskinai tayi, in ya baiwa danginsa tayi, amma in ya baiwa miskinai lada ɗaya ne, in ya baiwa danginsa mabukata ko lada biyu ne, dan ga ladan sadaka ga na sada zumunci. Shi yasa sai manzon Allah ya shirye da shi zuwa ga abin da shine mafi alheri, sallallahu alaihi wa alihi. Wa sabaqa bayanu alfazihi fi babil infaq mimma yuhibbu. Wannan hadisi bayanin lafazansa ya riga ya gabata a babin da yake maganar ciyarwa daga abin da mutum ke so a can baya kenan. Wa an Abdurrahman bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma قال أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى. قال فهل لك من والديك أحد حي؟ قال نعم كلاهما. قال فتبتغي الأجر من الله تعالى؟ قال نعم. قال فأرجع فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وفي رواية لهما جاء رجل فاستأذنه في الجهاد فقال أحي والداك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah ta ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Fa kala yace da shi ubayi'uka alal hijrati wal jihad, na zo na dai in yi maka mubaya'a akan zan yi hijira in bar gari na zuwa inda kake, wal jihad zan yi maka mubaya'a bisa ga cewa zan yi jihadi tare da kai. Abtagil ajra min Allah ta'ala, na yi hakan ina neman ladan Allah kadai, ba wani abu nake nema a duniya ba. Zan je jihadi ba wajen neman ganima ba, sai dan ɗaukar kalmar musulunci, da takuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto ita ce mafi ɗaukaka. Na baro gari na sai dai in dace da ladan da Allah ya tattalin sa ga masu hijira, ba wai dan a ce mun nayi hijira ba. Wannan shine manufata. Abin da yake nufi kenan da faɗarsa abtagil ajra min Allah ta'ala. Qala sai manzon Allah ce da shi fa hallaka min walidayka ahadun hayyun, shin kana da ɗaya daga cikin iyayenka wanda yake da rai? Qala na'am, yace eh, bal kilahuma, ai duka su biyun ma suna nan da rai. Qala sai manzon Allah ce fatabtagil ajra min Allah ta'ala, shin kana neman lada daga wajen Allah? Ma'ana kana neman ɗaya daga cikin ayyuka mafiya tsokar lada sama da wannan jihadin da ka nema, sama da hijiran nan da kace zaka taho? Qala na'am, sai ce eh. Qala sai manzon Allah ce da shi farji ila walidayk, ko ma wajen mahaifanka guda biyu a ƙauyen da suke zaune, a garin da suke, fa ahsin suhbatahuma, ka je ka kyautata abokantaka tsakaninka da su, ka kyautata mu'amalar ka tsakaninka da su. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin Imam Muslim ne. An gane ko? Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwayan ta Imam al-Bukhari da Muslim yace ja'a rajulun fasta'zanahu fil jihadi, wani mutum ya zo ya nemi izinin manzon Allah wajen tafiya jihadi. Fa qala sai manzon Allah ce ahayyun walidaka, iyayenka guda biyun nan duk suna nan da rai? Qala na'am, yace eh. Qala sai manzon Allah ce fa fihima fajahid, ka je kai jihadin ka a cikin su. Abin nufi kyautatawa da zaka yi musu shine jihadin da ke kanka a halin. Wato shi ba wannan yana cikin hadisan da ake kafa hujja da su kan muhimmancin sadar da zumunci.
Domin a cikin zamantakewar ka wanda ya fi kowa kusanci su ne wa mahaifanka. Saboda haka sai ya kawo shi a wannan wuri. Sannan kuma a nan gurin ga mutum zai tafi jihadi, zai tafi hijira, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da shi cewa zai je kyautata wa mahaifansa. Shin wannan na nuna falalan kyautata wa mahaifa ya fi falalan jihadi, ya fi falalan hijira alal itlaq? To ya bai kirin nawa kenan? Ga shi manzon Allah ya tambaye shi, iyayen ka suna nan su biyu da rai ko kuma ɗaya daga cikin shi suna nan da rai? Yace to kuma cikin su kar ka tafi wani jihadi, kar ka tafi hijira.
Allah ya duba masa halin da yake ciki.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da halin da yake ciki. Idan ya kasance iyaye ba su da wani wanda zai tallafa musu, kuma suna da buƙatar mai agaji, kuma babu wani sai shi, to a wannan lokacin zaman shi tare da su ya fi tafiya jihadi falala, ya fi tafiya hijira falala. Ina fata an fahimta. Amma in iyaye suna cikin ƙarfin su, ba su da buƙatar shi, kai kana ɗan shekara 25, mahaifinka na ɗan shekara 41, kaga yana cikin ƙarfin su, kila ma fi da ƙarfi. To kaga a nan gurin baya da buƙatar ka. Mahaifiyarka tana yar shekara 37 ko da 8 ko da 9, kaga a nan tana cikin ƙarfin ta kenan, ba ta da buƙatar ka yanzu. Ina ba ta an fahimta. Ko kuma a'a, banda kai suna da waɗansu 'ya'yan suna tare da su, kai kuma zaka tafi jihadi. To a nan gurin tafiya jihadi ya fi falla sama da zaman ka, dan in ka zauna ma banda kai akwai wani, ba kai kaɗai ba ne ba abin da zaka yi. Ina fatan kun fahimta. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa alwasil bil mukafi, ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه البخاري. وقطعت بفتح القاف والطاء ورحمه مرفوع. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullah bin Amr bin al-As kuma dai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laysa al-wasilu bil mukafi, mai sadar da zumunci ba shine mai ramko ba, mai ramko ba shine mai sadar da zumunci ba, walakin al-wasil, sanadai wanda yake sadar da zumunci, allazi idza qata'at rahimuhu wa salaha, shine wanda in zumuncin ya tsinke zai je kulla. To wannan shine ake biyo cikakken lada na mai sadar da zumunci. Wato ka ziyarci dan uwanka da kasan shi ba ziyartanka, ka taimaka wa dan uwanka da kasan shi in kai ne kake cikin wani hali ba zai taimaka maka ba. To wannan shine ake samun cikakken ladan sadar da zumunci. Amma mutumin da baya bayarwa sai in ka bashi, ka bashi wata rana shi ma sai ya baka, ka kawo ziyara shi ma sai ya rama, ziyaratun bi ziyara wa atiyatun bi atiya, wato kyauta a madadin kyauta, ziyara a madadin ziyara, shi aikin da yake kenan. To wannan shine ake kira almukafi, shi dan ramuwa ne, mai ramko ne. Ma'ana ko da yake za a ba shi lada, to amma dai bai kai ladan wancan ba, dan wancan shine cikakken mai sadar da zumunci. Ina fata an fahimta. Shi din kansa ba za a ce ya yanke zumunci ba. Ibn Hajar ya nuna cewa matakan guda uku ne. Akwai wato alwasil mai sadar da zumunci, akwai almukafi mai ramuwa, akwai alqati wanda ya yanke. To kaga a nan matakan su guda nawa kenan? Guda uku. Mai sadar da zumunci shine wanda yake ziyarar wanda har baya ziyarar, ya ziyarci wanda yake ziyarar sa da wanda ba ziyarar, ya ba da kyauta ga wanda yake masa kyauta da wanda yake masa rowa. Matukar kai dan uwansa ne, zai ƙoƙari ya ga cewa bai mutu da hakkinka ba, bai yi sakaci ba. To wannan shine ake kira alwasil, mai sadar da zumunci. Amma almukafi shi ramuwa ke, in an yi masa yayi, in ba a yi ba ba zai yi ba. To daga nan sai alqati, shi wanda babu ruwansa, ko kai ma ba zai ba, shi baya yi, kai je kai ta yin abin ka ba abin da ya shafe kai ta shafa. Alqati kenan. To wannan alqati a cikin su shine tababbe, dan manzo Allah ce la yadkhulul jannata qati'ur rahim, wanda yake mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Amma shi almukafi duk da cewa ba za a ce yana da cikakken lada ba, to amma ko bai da zunubi. Amma alwasil shine wanda yake da cikakken lada na sadar da zumunci. Ina ba ta fahimta. Shi yasa manzo Allah ce laysa alwasilu bil mukafi walakin alwasil alladhi idza qata'at rahimuhu wa salaha. Rawahu al-Bukhari. Wa qata'at bi fath al-qaf wa ta wa rahimuhu ko marfu.
Wa an Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ar-rahimu mu'allaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karbo daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rahimu mu'allaqatun bil arsh. Ar-rahimu zumunci, mu'allaqatun bil arsh na rataye ne a jikin al'arshi. An gane ko? Taqulu, tunda Allah ya halicce ta haka, ta riƙe wata gwafa daga cikin gwafar al'arshi ko ta riƙe wani sashi daga cikin sashin al'arshi, ita zumunci din kenan. Taqulu, tana mai cewa man wasalani wasalahu Allah, wanda duk ya sadar da ni to shi ma Allah sada shi da abin da yake nema wurin Allah. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, wanda duk ya yanke ni shi ma Allah yanke shi daga abin da yake nema. To shine malamai suka ce ma'anar mu'allaqatun bil arshi ɗin nan abin da ke nunawa ɗaukakuwar sadar da zumunci, ma'ana irin yadda sadar da zumunci din yake rataye da al'arsh, to haka mai sadar da zumunci ke da babban matsayi a wurin Allah gobe kiyama. Domin al'arshi sama ne, abin da ke nuna wa ɗaukaka, domin al'arshin Allah yana sama, yana sama da dukkan makhluqat, ba wani makhluk da yake sama da al'arsh. Ina fatan kun fahimta. To kaga wannan na nuna mai sadar da zumunci yana da babban matsayi a gaban Allah kenan. Sannan kuma bugu da ƙari ga kwaɗaitarwa tare da tsoratarwa cikin hadisi, don faɗin cewa man wasalni wa salahu Allah akwai kwaɗaitarwa kan mutum ya sadar da zumunci. Faɗin cewa man qatani qatahu Allah akwai tsoratarwa dangane da yanke zumunci. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. A gaskiyar al'amari shi sadar da zumunci, ko kana da abin da zaka kai wa dan uwanka ko baka da abin da zaka kai masa, yana da kyau ka je. Domin akwai wani daga cikin mutane shi zuwan ya fi muhimmanci sama da abin da zaka kai masa. Akwai kuma wani daga cikin mutane shi ba zuwan ne yake da muhimmanci ba, mai aka kai masa, in baka je ma ko aike kai shi ya fi ka je ba ko kobo, gara kai aiki da kuɗi da ka je babu ko kobo. To ba wai a ɗabi'ar mutane zaka biye musu cewa abin da suke so haka za a yi ba, mai Allah da manzon ke so. Abin da Allah da manzon ke so shine ita wannan ziyara din. Abin da za a tafi da shi na tsaraba wannan ribar kafa ce, amma ƙarshen bayan al'amari shine ziyara. In ka je kuma ko da baka tafi da niyyar wani abu ba, sai ka je ka samu mutum cikin wani halin da yake buƙatar taimakonka da agajinka, to lokacin sai kai. Wannan na da matuƙar muhimmanci. Akwai wani lokacin da zaka tafi da tsaraba ba ita ake buƙata ba. Ka tafi wa mutane da lemo da ayaba da biredi, su kuma suna neman masarar da za su ci. Dan maganar lemo a ciki ba za su taɓa fahimtar muhimmancin lemo ba tattare da kai a halin yanzu. To har gara wani lokacin ka riƙe kuɗi ka je gidan da kuɗi, ka ji wata matsala ake fama da ita sai ka yi a wannan lokacin. Kila an ci bashi, kila na buƙatar masara, kila na buƙatar takin zamani, kila na buƙatar menene, abin da ake buƙata sai ka yi. Dan ita kyauta wadda take mafi kima ita ce ka baiwa mutum abin da yake buƙata, ba wai menene yafi tsada ba. Ah, yanzu ka je kauye ana cikin halin kakanika, sai ka je ka samu wani kanin mahaifinka sai ya kai masa kyautar agogon zinari. Me darajar su shi a wurinsa? Kaga wannan agogon zinarin da zaka bashi, kila darajar ta fi naira 2,000, ta fi 3,000, ko shakka babu ta fi wannan. To amma shi a wurinsa gara ka bashi 2,000 da ka bashi agogon zinari. To ka bashi abin da zai shigar masa da farin ciki a cikin zuciyarsa yafi sama da abin da yake gashi da kima amma shi bai san muhimmancin sa ba. Ko daga nan gurin zaka je kauye, shikenan sai kai ta ƙwallo da tafai, ka je ka samu mahaifin ka kawai ko wani kan mahaifin ka ga Sahih Bukhari, ga Fathul Bari, shi yana buƙatar ya zai karanta halari a wuce lafiya, ga da wani Fathul Bari da. To kyauta dai da tafi kima ita ce ka ba mutum abin da yake da bukatarsa, me yake da bukatarsa a wannan lokacin, to shine yafi. Ban ji ba. Eh.
Wannan duk rashin tarbiyya da karantarwar addini. Ku gane duk abin da jahilci ya haifar da shi, ba ma cewa ko mu biyewa abin ya ci gaba da faruwa. Idan ya kasance su danginmu na ƙauye, in wane na da dukiya ya je za a tarbe shi hannu biyu biyu, ni kuma idan na je an san ni talaka ne ba za a tarbe ni hannu biyu biyu ba, ba shi ke kuma in daina zuwa ɗin. Zan rinka zuwa dan ni in sauke nauyin ko da su ba su karɓi wannan ziyarar ba. Don idan ban je ba ni Allah zai tambaye ni dan me baka je ba. Su kuma in ba su karɓe ni ba sai Allah ya tambaye su dan me ba su karɓe ni ba. To ni in sauke na waɗanda daga ɓangare na, kar ya kasance ni ne zan zanto cewa wa arzu nafsi lil musa'alati yawm al-qiyamah, ba ni ne zan bijirar da kaina wajen tambaya gaban Allah ba ran tashi kiyama. Kuma duk lokacin da na samu wata dama na in faɗa musu gaskiya sai in faɗa musu, in wazance su sai in wazance su, in faɗakar da su sai in faɗakar da su. Dole ne in haka. An gane ko? وعن أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها أنها أعتقت وليدة ولم تستأذن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت: أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ قال: أو فعلت؟ قالت: نعم. قال: أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ummul mu'minin, ita ce Maimuna bint al-Haris al-Hilaliyya, Allah ya kare da gare ta. Annaha ataqat walidatan laha, ta yantar da wata baiwarta, walam tasta'zin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ta nemi izinin manzon Allah ba. Tana da baiwa take son yantar da ita, ba tare da ta nemi izinin manzon Allah ba sai ta yantar. Falamma kana yawmuha allazi yaduru alaiha fihi, lokacin da kwananta ya zo wanda manzon Allah zai zo gare ta, qalat, da manzon Allah shigo ɗakin ta wajen hira sai ta ce: asha'arta ya rasulullah anni ataktu walidati? Shin kana da labari ya manzon Allah cewa na yantar da baiwata ku yangata? Qalat, qala kai sai manzon Allah ce: aw fa'alti, yanzu kin yantar da ita? Qalat na'am, tace eh na yantar da ita. Qala, sai manzon Allah ce: ama innaki law a'taytiha aqwalaki kana a'zama li ajriki. Manzon Allah ce ama, ma'ana ki saurara ki, innaki law a'taytiha aqwalaki, lalle ke da za a ce kin bayar da wannan kuyangar taki ga ƴan uwanki a madadin ƴan tata, ki bayar da kyautar ta ga ƴan uwanki, akhwalaki dangin mahaifanki kenan, dangin mahaifiyarki, kana a'zama li ajriki, to wannan yafi girman lada a wurin Allah sama da ki bata yanci. Kun fahimta da kyau? To a nan wurin kaga a daidai wannan gaba da manzo Allah ce innaki law a'taitaha aqwalaki kana a'zama li ajriki, shi kansa yana nuna muhimmancin sadar da zumunci. Don baiwa ce da ita, yantar da bawa yana da matuƙar muhimmanci cikin addinin musulunci. Shi yasa aka buɗe kofofin yanci da yawa sama da kofofin bauta. Kofar bauta ɗaya ce ko biyu, in ma dai a yaki mutane a mai da su bayi, ko bayan wani ya mai da shi bawa kai ka saya, wanda wannan ba ƙofar bauta. Amma ƙofar yanci ku tana da yawa. In kai kisan kai sai a ce tahriru raqabatin mu'mina, in kai zihari tahriru raqabatin min qabl an yatamasa, in kai rantsuwa tahriru raqaba. Menene tahriru raqaba? Me ta ga hanyar yanci tana da me? Tana da yawa saboda falalar yantar da bawa ne. To amma tare da haka gashi ta yantar da baiwarta, sai manzo Allah ke cewa da kin bayar da ita ga dangin mahaifiyarki to da ya fi girman lada. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan na nuna muhimmancin sadar da zumunci. Sannan kuma wani ƙarin abu da ke cikin hadisin shine, hadisin na nuna mana halaccin mace ta yi tasarrufi cikin dukiyarta ko da bata nemi izinin mijinta ba. An gane ko? Akwai wani hadisi riwayar Imam Ahmad bin Hanbal wanda manzon Allah ke nuna ba shi halatta mace, kada mace ta yi tasarrufi cikin dukiyarta, ta sai wani abu mai tsada ko ta bayar da kyautar wani abu ko ta yi kaza, gashi dukiyar ta ce har sai ta nemi izinin mijinta. To amma gashi a nan gurin Maimuna ta ‘yantar da baiwarta, gashi wannan tasarrufi da cikin dukiya, an ce kuma walam tasta'zinin nabiyya, ba ta nemi izinin manzon Allah ba. Wannan sai nuna hanin da ke cikin hadisin can hanin ne na karhanci.
Ina fatan kun fahimta. Wato makaruhi ne kenan ga ya mace ta yi tasarrufi cikin dukiyarta, ta sarrafa dukiyarta ta hanyar kyauta ko sayi ko bayarwa ko rance kan wani abu mai girma a dukiyar har sai ta nemi izinin mijinta. Idan ba ta nemi izini ba ta yi kamar ta aikata makaruhi. Mafi kyau shi ne ta nemi izininsa, domin wannan hadisin shine babbar karina da ta nuna hanin da ke cikin wancan hadisi na Imam Ahmad ba hanin da ke nuna haramci ba. Don ga karina a nan gurin, mai ce karina? Gashi Maimuna ta yantar da bai wata ba tare da ta nemi izini daga wajen manzon Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Wallahu a'lam. Sannan abu na uku da za mu iya fahimta cikin hadisin, yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Haka ne ko ba ka ba ne? A daidai ina za mu fahimci haka? Gashi ba ta san manzon Allah bai san ta yantar da bai wata ba har sai da ranar kwananta ta zo. Kaga ranar da ta yantar da ita ba ranar kwananta ba ne. A ranar kwananta din ba bai sani ba har sai da ta ce da shi, a sha'arta ya Rasulullah anni ataktu walidati, shin ka samu labari cewa ko na yantar da baiwata? Sai manzo Allah ta awa fa'alti, yanzu ko haka kika yi? Kaga nuna bai sani ba. Ma'ana a lokacin da ya san gaibu zai san cewa za ta yantar. Kafin ta yantar sai ce a madadin ki yantar gare ki me. To amma tunda ta riga ta yantar, yanzu ba za a ce sai wadda baya da baya kamar yadda baiwar baiwa don ta bayar da ita kyauta ga danginta. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Asma' binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anha anhuma قالت قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت قدمت علي أمي وهي راغبة أفأصل أمي؟ قال نعم صلي أمك. متفق عليه. وقولها راغبة أي طامعة عندي تسألني شيئا. قيل كانت أمها من النسب وقيل من الرضاعة والصحيح الأول. Wannan hadisi an karɓo shi daga Asma'u binti Abi Bakar, Allah shi kare da a gare ta. Qalat, tace qadimat alayya ummi wa hiya mushrika, mahaifiyata ta zo alhalin tana cikin addinin ta na shirka da bautar gumaka. Ta taso tun daga Makka ta zo wurina ina Madina. Fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin rayuwar manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Tace fastaftaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na nemi fatawa a wurin manzon Allah. Qultu, nace da shi qadimat alayya ummi wa hiya ragibatun, mahaifiyata ta zo alhalin tana mai kwaɗayin ko sa ran wani abu na kyautatawa a wurina. Afa asilu ummi, shin na iya sadar da zumuncin mahaifiyata, in karɓi bakuncinta, in kyautata mata, in yi mata kyauta ko ihsani? Qala, manzon Allah ce na'am sili ummaki, eh, sadar da zumuncin mahaifiyarki. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa qawluha raghiba, a cikin hadisin da suke raghiba ay tami'atun indi tas'aluni shay'a, ta zo tana kwaɗayin wani abu wurina, tana roƙo na wani abu. Kila, a wani kauli aka ce kanat ummuha minan nasabi, ita ce uwarta wadda ta haife ta. Wakila, a wani kaulin malamai suka ce minar rada'ati, a'a ba wai uwarta ce ta haife ta ba, uwa ce ta fuskar shayarwa, ta shayar da ita ne. Malam Nawawi ce wa sahihul awwal, ingantacciyar magana shine cewa uwarta ce mahaifiya, ba wai uwa ce ta fuskar shayarwa ba. Wato wannan abin da ke nuna wa ko da danginka kafirai ne, ya halatta ka sadar da zumuncin su, ka ziyarce su, ka kyautata musu, ka ba su abinci ko sutura ko duk abin da yake shi suke da buƙata, ko da su ba musulmi ba ne ba. Dan sadar da zumunci daban, bara'a da aka ce ka barranta daga munin addinin da suke kai daban. Ba za ka taimaka musu ba kan dukkan abin da yake ci gaban addinin su, ba za ka taimaka musu ba kan dukkan abin da yake sako ne za su saba wa Allah. Amma abin da ya shafi al'amura na rayuwar duniya, suna da bukatan abinci ko sutura ko magani ko kuɗin makaranta ko matsuguni, kana da halin yi, lalle ne kai musu, kuma yi musu din yana daga cikin musulunci. Ina fata an fahimta. Wato kaga wannan ke nuna kyakkyawar koyarwa ta addinin musulunci.
Waɗanda suke kan wani addini da ba musulunci ba, da wuya ga addinin su yayi horo, yayi umarni cewa a kyautatawa wani bare a cikin wannan addinin, ko da uba ne ko da uwa ce. Amma ga shi addinin musulunci na magana a kyautatawa ba ma uwa da uba ba, hatta dangi, duk da kasancewar su ba musulmi ba.
Yanzu ma na misalin mutum ya musulunta dangi shi shi kaɗai. Ya mutu sai ya bar gida. Ko kuma suke da masa za su ci shi. Sun biyu ya kwa da
Ai wannan ba sai kai wannan tambayar ba. Duk abin da yake a fili ba ban ga dalilin da sai mutum ya yi tambaya ba. A kai daidai take da wannan tambayar ka ce yanzu mutum malam sallan jam'i haramun ce. Ai sallan jam'i wajibi ce, astaghfirullah, sallan jam'i wajibi ce ga musulmi. To shikenan sai kuma aka zo ana yaki, yanzu mutum sai ya fita duk rugumutsin yaki ya je sallan jam'i. A'a, sallan jam'i nake maka magana. Sai ya fita ya je masallaci sallan jam'i. To yanzu wannan sadar da zumunci mai muhimmanci ne, amma mutum ya musulunta sai danginsa suke neman su kashe shi, ya zo gari. Shikenan sai ya ji wannan hadisin, gobe sai koma sada zumunci. Na fatan bai da a abubuwan irin wannan ba sai mutum ya tambaya ba. Idan shari'a ta shar'anta abu, akwai abin da ake kira almawani, mane ne ya hana kai abu. Yanzu dole mutum ya tashi sallah, mace ko namiji. Mace ta tashi ta yi alwala tsaf za ta yi sallah, ta fuskanci gabas, sai jinin al'ada ya zo mata. Yanzu wajibcin sallah yana nan cikin musulunci, amma ita yanzu za ta yi ko ba za ta yi ba? Saboda ba za ta yi ba, li wujudu mani, dan samuwar wani abu da ya hana. Waɗannan ababai mawani da irin wannan ina ga yana da kyau mutum ya hararo su. Wa an Zainab al-Thaqafiyya imra'ati Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa anha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تصدقنا يا معشر النساء ولو من حليكن. هكذا رواية. قالت فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت له إنك رجل خفيف ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فاسأله، فإن كان ذلك يجزئ عني وإلا صرفتها إلى غيركم. فقال لي عبد الله بل ائتيه أنت. فانطلقت فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة، فخرج علينا بلال فقلنا له ائت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في جحورهما وفي هجورهما ولا تخبرهما نحن. فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما؟ قال امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أي الزيانب هي؟ قال امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. متفق عليه. Wato wannan hadisi an karɓo shi daga Zainab as-Saqafiyya. Zainab as-Saqafiyya ita ce imrati Abdullah ibn Mas'ud, matar Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kare da gare shi da ita. Qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa a cikin wani wa'azi da yayi, ya ce tasaddaqna ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata ku rinka yin sadaka, walau min halikunna, ko da da kayan adon ku ne. Akan ce alhaliyu guda ɗaya, alhuli kuma in suna da yawa. An gane ko? Da haka na tambaye ku a wasalin da aka yi a littafi na min halikunna, shi yasa kila ta iya ruwa a ruwaya min huliyikunna. Eh eh min huliyikunna kenan. Idan an ce alhali dai guda ɗaya, idan an ce alhuli ya zama jam'i kenan.
Wato kayan ado shine kamar sarka, kamar dan kunne, kamar awarwaro, kamar munduwa, kamar zobe na zinariya ko na azurfa, duk ana kiransu suna alhuli. Ina fatan kun fahimta. Duk wannan ana kiransu suna alhuli. Sai manzon Allah ce ku yi sadaka walau min huliyikunna, ko da da kayan adon ku ne, ma'ana kin rasa abin da zaki sadaka, ba ki da rarar kuɗi, sai kin sayar da wani zoben ki na azurfa sannan ki samu daman yi, to sayar ki. Kin rasa abin da zaki sadaka, ba ki da rarar kuɗi a ajiye a ƙasa, sai kin sayar da wata sarƙa ko kin sayar da wani awarwaro ko kin sayar da wata munduwa dan ki sadaka din, to lallai ki. Ina fata an fahimta. A wani hadisin ya nuna abin da yasa aka ce su yi sadaka saboda matsalolin da suke tare da su na tawayar addinin su. Tawayar addini shine wato ainihin sukan samu waɗansu kwanaki ba su yin sallah saboda jinin al'ada, kuma idan kwanakin sun wuce ba ce a rama sallar ba. Kaga a kowane wata ɗa namiji na kere matarsa da adadin kwanakin da ta bari ba ta yi sallah ba na al'ada. In kwana 7 take, ya ɗara ta ibada ta kwana 7. To ya za ta yi ta cike wannan giɓin? Shine da yawan sadakar da za ta yi. Shine manzo Allah ya da su kansu riƙa yawan sadaka don su cike wancan giɓin. Ina fatan kun fahimta. قال سيتي فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت له إنك رجل خفيف ذات اليد. Sai na koma wajen Abdullahi dan Mas'ud nace da shi kai kan mutum ne khafifu zatil yadi, mai saukin yalwar hannu, ma'ana baka da dukiya, talaka ne kai. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad amarna bis sadaqati, gashi manzon Allah ya umarce mu da yin sadaka. Fa'atihi fas'alhu, ka je ka tambaye shi. Fa in kana zalika yujzi wa anni, in baka dukiya din ya wadatar da ni, zakata ta yi ko sadaka ta yi, to sai in baka. Wa illa in ko baka din ban sauke nauyin zakka ba, in mace ta ba mijinta bai yi ba, saraftuha ila ghairikum, sai in bayar da wannan zakka din zuwa ga wani ba kai ba. Fa qala li Abdullah, tace sai Abdullah dan Mas'ud ce bali tihi anti, sai a ki dai ki tambaye shi. Hikimar Abdullah dan Mas'ud, kare je tambaya manzon Allah sai a bashi ya dawo ta ce kai gaskiya ko ne wannan abu, da ki je da kanki ki tambaye shi. Fantalaktu, tace sai na tafi. Fa idza imra'atun min al-ansari bi babi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ga wata mace a ƙofar gidan. Imratu Abdullah, ita ce matar Abdullah dan Mas'ud. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce lahuma ajrani, ai suna da lada guda biyu, ajrul qaraba, lada na sadar da zumunci, wa ajrus sadaqa, da lada kuma na sadaka. Ashe wato a sadaka idan mutum ya bayar da ita ga dan uwansa yana da mai lada biyu, ga sadaka ga abin nan. Sannan kuma ashe ya halatta a larabci ka ce da mijin wance dan uwanta ne, ko ka ce matar wance yar uwarsa ce, matar wani. Dan gashi manzo Allah ce lahum ajrani, ajrul qarabati wa ajrul sadaqati. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan matambayi ya tambaye ka ya ce kam anwa'ul qarabati, kaga yana so ya kifar da kai kenan, wai nau'ikan dangi nawa ne? Sai ya shiru. Kaga a nan gurin kai nawa zaka ce? Zaka iya cewa biyu ne, akwai dangin uwa da kuma dangin uba. Su kenan duk mai hankali da wanda da iyakacin tunaninsa abin da zai ce su kenan. To shi kuma in ya san wannan hadisin sai sha kwana nan gure ce ai uku ne, ga kuma dangantaka ta fuskar auratayya. An gane ku? Yace in kaga dama ka ce uku ne, in kuma kaga dama ka dunkule su biyu, dangin uwa da dangin uba sai ka dunkule su a matsayin ɓangare ne, dangantaka ta auratayya kuma ka dunkule ta a matsayin mai ɓangare mai zaman kansa. Sa'ilin nan in zaka ce haka sai ka ce ita karaba din iri biyu ce, akwai karaba wadda take da'ima, akwai karaba wadda take munqati'a, qad tanqati. Dangantaka ta dindindin ita ce dangin uwa da dangin uba, ana iya musanya su ne wata rana a canja, amma dangantaka wadda take ta wucin gadi ita ce ta me, ta aure, domin da auren ya mutu dangantakar ta riga ta yanki. Ina fata an fahimta.
Akwai da yaya dangantaka ba ta yanke ba kai? Tsoron Allah. Yanzu matarka tana da yaya, ta je ta auri wani miji, shikenan kuma har yanzu kuma akwai dangantaka ta ka ciyar da ita ko kai kaza ko kai kaza.
Wannan da za ka nemi da shawara ma.
Dangantaka wadda take haifar da ka ciyar da ita, ka ba ta zakka. Har kawai yanzu matarka da ka saka tana gidan wani, sai ka aika mata da zakka, ka aiki mijin da zakka. Maganar ku tattauna da ita kan makomar 'ya'yanku daban. Duk da haka kaga wannan tattauna da za ku ya halatta ka kaɗaita da ita? Bai halatta ba. Ashe ba danginka bace a lokacin. Ya ki yarda ku? Ai bai halatta ka keɓanta da ita daga kai sai ita, domin aure ya riga yanke kuma hatta idda hatta aure wani. Yanzu in kana da shawara da ita game da 'ya'yanta, in 'ya'yan a cikinsu akwai masu wayo wanda sun kai shekaru 9, 10, to shikenan lokacin da su za a zauna, ko su zauna su yi gadin mahaifiyarsu daga nesa, ko da ba sa jin me kuke faɗa, kuna daga nan su kuma suna daga can, ta yadda ba abun da zai faru kai ma ba za ka iya ba. To wannan shi ne ta yadda ko wani kallo kai za su gane wancan kallon ba shine kallo da aka saba yi ba, akwai abin da ake nufi da shi. To dole sai da haka. Ko kuma shi mijin ya maka sallama da ita yana daga bakin soro yana jin ku daga can gurin, ko da bai ji abin da kuke cewa ba dai yana kallon ku haka daga nesa. Goma shawararin ku kan ƴaƴanku sannan kai ka tashi. To wannan hadisi na nuna halaccin mace ta iya baiwa mijinta sadaka kenan, zakka, amma shi miji ba zai baiwa mata ba, tunda shi ne ke da haƙƙin ciyar da ita. In ya bata kamar abin da ya shafi ciyarwa ya saukewa kansa. Ina fata an fahimta. Amma ita mace ba ita ke da haƙƙin ciyar da mijinta ba, sai dai in ta ga dama ta yi ihsani. Dan haka in dai shi mabukaci ne, ita tana da dukiya, ya halatta kenan ta bashi abin nan. Sannan wannan ke nuna mana a cikin addinin musulunci akwai abin da ke kira al-mulkiyatul fardiyya, wato mutum na iya mallakar dukiya ko da kuma mace ce, tunda gashi mace ta kai matsayin ta fitar da zakka, amma gashi mijinta baya da shi. Kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya tabbatar da wannan rayuwar, ina masu neman yancin mata? Kaga dai ƙarshen yanci kenan, har mace ta kai matsayin ta zakka mijin baya da shi, kuma an ce ta je ta tambaya aka ce ta bashi, tana da lada biyu. Duk wannan wato ababai ne waɗanda idan muna karanta su da fahimta mai kyau za mu samu abin da za mu mayar da martani ga masu yawa addinin musulunci habaici kamar ya tawaye yancin mace. Dan gashi yanci. Kuma ka duba yadda miji shi ma bai zama irin dictator ɗin nan ba, ta ce ka je ka tambayo mana, sai ce je ki da kanki na baki izini. Wannan ya nuna miji na iya baiwa matarsa izini ta fita cikin abubuwa na halal, ba zai ce kwata-kwata ita ba ta fita ba. A cikin addinin musulunci babu wannan tsarin. An gane ko? Kuma wannan a cikin hadisin kuma ya nuna mace na iya aikin wani mutum ko da tana iya aikin wani ko da ba muharramin ta ba ne ba. Dan gashi sun aiki Bilalu, suka ce je ka tambayi manzon Allah, su suna daga waje mata ne. Ka duba matsayin Bilalu, sahabi mai kiran sallah masallacin manzon Allah, har manzon Allah ke cewa ya ji motsin takalminsa a cikin aljanna, amma gashi mata na aikensa ko bai ji komai ba, dan an aike shi ne aike na fatawa. Ina ba ta an fahimta. Wannan kaga na nuna rayuwa ta addinin musulunci akwai sauƙi idan an bi tsarin koyarwar Qur'ani da hadisi. Amma idan muka bi wani tsari na al'ada sai mu wahala da yawa kuma babu lada. Na'am, me kace?
Kamar misali da aka yi idan ba su za a iya ɗauka.
Ya halatta ka bata kace ta yi. In ka bata kyauta, kar ka iyakance ta kace wai za ka kwadaitar da ita ne daga sadaka din, sannan sai ka bata kai kyauta dan ganin damar ka, kaga ita ta iya ɗauka ta yi. Amma kar ka ce ga shi ki sadaka, ma'ana ka hana mata yanci ta sosai. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل أن هرقل قال لأبي سفيان: فماذا يأمركم به؟ يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه.
Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sufyan, shine Sakhr ibn Harb. To kasan Laraba a lokacin jahiliyyar su sai su yi ta sanya sunaye irin wanda suke daga ji kasa kamar sunayen yan farauta farauta haka. To Sakhar fa irin kamfar dutse ɗin, kamfa ta dutse. Ibn Harb kuma dan gidan yaki. Kasan daga ji kasa akwai rikici a cikin sunayen ba kawai. To amma tun da shi suna wani lokaci ba ma'ana ake hararowa ba, sai manzo Allah ya ƙyale shi bai canja masa ba. Sakhr ibn Harb shine Abu Sufyan ya faɗa a cikin hadisin sa mai tsawo fi qissati Hiraqla, hadisin da ya ƙunshi kissar wato a haɗuwar manzon Allah da haɗuwar shi Abu Sufyan din da Hiraql, yana tambayar Abu Sufyan dangane da labarin manzon Allah. Kana li Abi Sufyan, shi Hiraql ya ce da Abu Sufyan, fa ma za ya amurkum bihi, me annabi yake umartar ku da shi? Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin annabi. Kana sai ya ce qultu, sai na ce yaqulu, abin da manzo Allah ke ce mana, ubudullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku ƙyale duk abin da iyayenku suke faɗa na zantuka na shirka, na kaular zuwar da sauran ababai da su dace ba. Wa ya'muruna bis salati, yana umartar mu da yin sallah, was sidqi, da gaskiya a cikin zance, wal afafi, da kamewa. Idan an ce mutum afif, kamamme ga barin ayyukan sabo, musamman idan mutum ya kame daga zina, ya kame daga luwaɗi, ana kiransa afif. Wasilati, da kuma sadar da zumunci. Wato sai ya faɗi dangogin alkhairin da manzon Allah ke umartar mutane a zamaninsa. Abu Sufyan na ba da shaida kan manzon Allah a lokacin shi Abu Sufyan din bai musulunta ba, amma ya ce duk tambayar da aka yi mun ba na so ba dan kar a tarihi na a samu na taɓa yin ƙarya ba, da na yi wa manzon Allah ƙarya. Ce amma abin kunya ne a samu a cikin tarihi na na taɓa yin ƙarya. Yace da haka duk abin da aka tambaye ni sai na faɗa, na faɗa gaskiyar abin da na sani. Mahallu shahid a nan, wato tun a zaman Makka manzon Allah ya kasance ya amuru bis salati was sidqi wal afafi was silati. Sila shine sadar da zumunci, shine dangantakar hadisin da wannan babu. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Dharr قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم ستفتحون أرضا يذكر فيها القراء. من ذا الله يتي دا أبو ذر، إنكم للي صحابي، ستفتحون أرضا، ذاك سنصر بودي وتقصى، يذكر فيها القيراط، أنا أنبتن قيراطي أتكين كسر. Shi qiradi ɗin nan wani ɓangare ne ko nau'i ne na kuɗi, kamar yadda za a ce dinari, a ce dirhami, ha kuma akan ce qira. An gane ko? Kamar yadda zaka ce ko taro ko sisi ko dala ko nai ko ahu, to wancan haka shi ma qiradi ne. Ina fatan kun fahimta. To wata ƙasa ce wadda suke amfani da qirati? Wato ita ce ƙasar Misra. Manzon Allah na ba su labarin abin tun kafin faruwarsa, wanda ke nuna ya sani ta fuskar wahayi kenan, dan bai san gaibu wasu abin da Allah ya sanar da shi. Innakum sataftahuna ardan yuzkaru fiha alqirat. Wa fi riwaya, a wata riwaya, sataftahuna Misra, za ku buɗe ƙasar Misra, Egypt. Wa hiya ardun yusamma fiha alqirat, ita ce ƙasar da za ku ji ana yawan ambatan qiradi, dan shine nau'in kuɗin da suke hada-hada da shi a wancan lokaci. Fastausu bi ahliha khaira, ku yi wa junanku wasiya ta alkhairi game da mutanen wannan ƙasa, ku kyautata wa mutanen Misra. Fa inna lahum zimmatan wa rahima, lalle su mutanen Misra suna da zimma, wato alkawali ko wata igiya da ta kulla tsakaninmu, wa rahima, da kuma zumunci. Waɗansu suka ce zimma ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi da rahima ko da ke fasara su zai don gaba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce, fa iza ftatahtumuha fa ahsinu ila ahliha, idan har kun buɗe wannan ƙasa ta Misra, ku yi ihsani ga mutanen ƙasar. Fa inna lahum zilmatan wa rahima, domin suna da zimma kuma suna da zumunci. Aw qala zimmatan wa sihra, a suna da zimma kuma suna da sarakuntaka tsakaninmu da su. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Imam an-Nawawi ce qala al-ulama, malamai suka ce ar-rahimu allati lahum Dangantakar da manzon Allah ke nufi mutanen Misra da ita, kaunu Hajara umma Isma'il sallallahu alaihi wa alihi wa sallallahu alaihi wa sallama minhum, kasancewar Hajara mahaifiyar Annabi Isma'il wato daga cikin su take. Saboda lokacin da Annabi Ibrahim ya bi ta can garin, wato sai aka bashi ita a matsayin kuyanga, fir'aunan wancan zamanin ya bashi ita, ita Hajara, shi kuma ya sadaka da ita, ƙarshe ta haifar masa da Annabi Isma'il alaihi salam. Ina fatan kun fahimta. To shi ko manzon Allah salsalarsa idan ka bihi shine dan Abdullahi, dan Abdul Muttalib, dan Hashim, dan kaza, dan kaza, zaka ji har zuwa ga dan Isma'il. To sai manzon Allah ke tuno dangin mahaifiyar Annabi Isma'il, shi kuma Annabi Isma'il din kakansa ne, cewa ko an buɗe Masar a kyautata mutanen garin domin dangin mahaifiyar Annabi Isma'il. Ina fatan kun fahimta. Fa inna lahum zimmatan, zimma din da yake nufi wato dangantakar wannan kasancewar ta mahaifiya a rahim din kai da yake nufi kai dangantaka kasancewar a mahaifiyar Annabi Isma'il daga can take. Wasihiru, abin da ko nake nufi da as-sihiru a nan bis-sadi wal ha, ba as-sihiru na tsafi da muka saba ji ba, as-sihiru kaunu Mariyata umma Ibrahim ibn Rasulillah minhum, kasancewar Mariya al-Qibtiyya ita ba Qibtiyya ce daga ƙasar Misr take, wadda take a ita ce mahaifiyar Ibrahim, wato matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mariya al-Qibtiyya ko kuma kuyangar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda asalin ta can ce, kaga ƴan wannan garin sun zanto surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato suna dangantaka da manzon Allah ta fuskar cewa Annabi Ismail mahaifiyarsa ƴar can ce, shi ko manzon Allah jika ne cikin jikokin Ismail, sannan kuma suna da sarkuntaka da manzon Allah ta fuskar cewa Mariyatul Qibtiyya ƴar can ce. Sai manzon Allah ke cewa idan sun buɗe garin Misra ko ƙasar Misra, to su yi wa juna wasiyar alkhairi ga mutanen Misra, su yi musu ihsani dan waɗannan ababen guda biyu, in ji maza sallallahu. To wannan mai ke nuna mana wato sadar da zumunci ko mun nisan sa in dai zaka iya sanin sa ta fuska ingantacciya sai ka sada shi. Ina fata an fahimta. Yanzu nan gurin kira a cikin mu idan wata rana hira ta yi hira tsakaninka da wani, kai dan ina ne? Ai dan gari kaza ne. Mahaifinka wa dan gari kaza, kai fa gari kaza. Ai wuri kaza ko kakana ya taba zuwa, ya taba mu labari tun muna yara taba zuwa. Waye kakana? Ce wani. Ah, wane? To ai mu ma kakanmu ya taba ce muna da dan uwa so. Sai ka ga me kun kullu a can wajen hawa na biyar ko na shida, na matattakala ta biyar ko ta shida. To in ka gane aka biyo silsila, yanzu kai wane ga wane ko wane wane gare ka, ko dan wa dan kane kuke kai da shi, ko mahaifi yake gare ka, to dole sai ka sada wannan zumunci in ka tuno shi. Ina fatan kun fahimta. Dan ga manzon Allah da ya bi wannan silsilar ya gano shi dan Isma'il ne, Isma'il kuma mahaifiyarsa Hajar daga garin Misra ne, daga garin Misra ne, dan ga hadisi ya tabbata kan wannan, sai manzon Allah ya ce ai me a sadar da wannan zumuncin nashi sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya ga haka ashe sarkuntaka kuma tana da muhimmanci. Ashe a nan gurin ko da ita matar kun yanke da ita, matuƙar ka taɓa saduwa da ita saduwar aure, uwarta har yanzu tana nan kamar uwa take wurinka. Domin inda za ku rage ku bi a duniya ba za ku yi aure ba. Ya ta'abbadu tahrim. To kaga har yanzu akwai buƙatar mai sadar da zumunci. Ita matar kam ba za ka sadar da zumuncin ta ba tana gidan wani, dan kar wani tashin tashi na ta faru, amma ya halatta ka je ka gaida mahaifiyarta. Matukar kwanciyar aure ta taɓa faruwa. In ba wani kwanciyar aure da ta taɓa faruwa, kayan aure kafin matar ta tare, ba wani saduwar aure sai kuka rubutu, kaga wannan zumuntakar ta yi ta yanke gaba ɗaya. To amma duk da haka idan mutum ya ga dama ya ihsani don saboda ita da sauƙi, to amma sai da yin ihsanin a irin wannan yanayin fa, tunda bata riga ta zama muharramar ka ba, akwai iskali a ciki. Kun fahimta da kyau? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa anzir ashirataka al-aqrabin da'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Quraishan fajtama'u fa amma wa khassa wa qala ya bani Ka'ab ibn Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar. Wato Abu Hurairah yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka al-aqrabina mafiya kusanci, Da wannan aya ta sauka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Quraish, sai manzon Allah ya kirawo Qurayshawa. Fajtama'u, sai suka tattaru, fa amma wa khassa, yayi kira na gaba ɗaya ya kuma keɓance waɗansu. Kira na gaba ɗaya kamar ce ya ku Qurayshawa ko ya ku dangin gidan wane, ba kira na gaba ɗaya ba kenan. Kira keɓantacce kamar ce ya kai wane ko ya ke wance, ba ya keɓance ba kenan, shine fa amma wa khassa. Fa amma yayi kira ga mamme, wa khassa kuma ya keɓance waɗansu ɗaiɗaiku. Wa qala, ya ce ya bani Ka'ab ibn Lu'ay, ya ku zuriyar gidan Ka'ab ibn Lu'ay, an kizu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Ya bani Murra ibn Ka'ab, ya ku zuriyar gidan Murra ibn Ka'ab, an kizu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Abd Shams, ya ku zuriyar gidan Abd Shams, an kizu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Ya bani Abd Manaf, ya ku zuriyar gidan Abd Manaf, an kizu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Hashim, ya ku zuriyar gidan Hashim, an kizu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku zuriyar gidan Abdul Muttalib, an kizu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Sai kuma ce ya Fatimatu, ya ke Fatima, an kizi nafsaki minan nar, ki ceci kanki daga wuta ko ki tsamar da kanki daga wuta ta hanyar imani. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'a, ya ce domin ni bana iya mallaka muku komai wurin Allah, gaira anna lakum rahima, sai dai kawai kuna da dangantaka da ni, sa'abulluha bi bilaliha ko bi balaliha, sa'abulluha zan dan yayyafa mata bi balaliha damshinta ko ruwanta, akwai dangantaka wanda zan dan jika ta. An fahimta ko? Abin nufi akwai dangantaka tsakanina da ko zan dan sadar da ita, sayan magana ne. Sai manzon Allah ya sayanta zance da balal. Idan an ce balal kuma ruwa kenan. Idan ka ce sabulluha zan dan jika ta bi balaliha, da ruwan da ake jika ta da shi. Abin nufi akwai dangantaka zan tabbatar da ita ta hanyar da ake dan tabbatar da ita a musulunci. Ina fatan kun fahimta. Kaga nan gurin manzon Allah ya riga ya nuna ko da ba su yi imani ba, rashin imanin su kam ya jawo musu fushin Allah, kuma manzon Allah ba zai iya musu komai ba gobe kiyama, amma rashin yin imanin su baya hana ya sadar da zumuncin su a nan gidan duniya, wanda shine dangantakar zancen da wannan babi, dangantakar wannan gabar magana da kuma babi. Qawluhu bi bilaliha bi fathil ba'i thaniyati wa kasriha, baɗin ta biyu Bilal ko Balal, ko ka ce Bilal ko Balal duk yayi. Wal bilalu, abin da ake nufi da al bilalu a larabce al ma'u, ruwa kenan. Wa ma'anar hadith, abin da hadisin ke nufi sa'asiluha, akwai dangantaka wadda zan sadar da ita. Shabbaha qati'ataha bil harara, yanke zumuntaka manzon Allah ya kamanta shi da zafi, tutfa'u bil ma, zafi wanda kuma ana sanyaya shi ne ta hanyar ruwa. Wa hadhihi, ita ko dangantaka tubarradu bisila, ana jika ta ne ta hanyar sadar da ita. An gane ko? Kamar qati'a din ita ce zafi, sadarwar ita ce mai ruwa da aka yayyafa, shine sa'abulluha bi balaliha. وعن أبي عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر. Yace na ji manzon Allah yana magana a bayyane ba a sirrance ba, ya kulu yana cewa inna ala bani fulanin laysu bi awliya'i, zurriyar gidan wane ba sa cikin waliyaina, ba sa cikin majibinta lamarina, wa inna ma waliyyi Allah, sanade mai jibintar lamarina shine Allah, wa salihul mu'minin, da salihin bawa cikin mummunai, walakin lahum rahimun, sai dai suna da dangantaka, abulluha bi bilaliha, zan sadar da ita ta hanyar da ake sadar da ita. Wato kamar manzo Allah ya faɗa waɗansu ga su danginsa ne, amma sai ce su kan ba waliyai na ba ne, ma'ana tunda su ba mummunai ba ne ba, ko kuma sun da su ba mutanen kirki ba ne ba. Mummuni kuwa waliyin mummuni ne, wal mu'minuna mu'minatu ba'dhum awliya ba'd. Tunda ba mummune ba ne, manzo Allah ba zai zama waliyin su ba, su ba za su zama waliyansa ba. Amma manzo Allah bai bayyana sunansa ba dan sirrantawa, sai ce zuriyar gidan wani. Waɗansu suka ce a manzo Allah ya faɗi su wane ne, amma shi mai ruwaito hadisin ne, lokacin da zai ruwaita hadisin lokaci ne na fitina, idan ya faɗi yan gidan to ya jawo kansa wani tashin hankali.
Sai ya sa ya suna. Tunda dai ba sunan ne abin da ya fi muhimmanci ba, abin da ya fi muhimmanci sanin hukuncin da manzon Allah ya bayar na cewa laisu bi awliya'i, innama waliyallahu wa salihul mu'minin. Sai manzo ta yi walakin lahum rahimun sa'bulluha bi bilaliha ko bi balaliha. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari, wanda dan bara yake cewa wai haladu farin tsoho, shine Abu Ayyub Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu, anna rajulan qala ya Rasulullah, wato wani mutum ya ce ya manzan Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ba na labarin wani aiki yudkhiluni aljanna, da zai shigar da ni aljanna, wa yubaiduni minan nar, ya kuma nesanta ni daga wuta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah yake cewa ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zaka wa tasilu ar-rahim. Ga irin aikin da zai shigar da kai aljanna ya nesanta ka daga wuta: bauta ma Allah shi kadai, kar ka hada shi da wani, tsayar da sallah mana, yi zakka, kuma sadar da zumunci mana. Kaga sai aka jera sadar da zumunci cikin jerin ayyukan da suke nesantar da mutum daga wuta su kai shi gidan aljanna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Salman bin Amir radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم, an karɓo hadisi daga Salman ibn Amir, Allah shi kare ta a gare shi, daga manzon Allah ya ce idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, idan mutum ya so buɗe baki da azumi to ya buɗe baki da dabino, fa innahu baraka, domin a cikin dabino akwai albarka. Fa in lam yajid tamran, in bai samu dabino ba, fal ma'u, to ya buɗe bakinsa da ruwa, fa innahu tahurun, dan shi ruwa abu ne da ake yin tsarki da shi. Wa qala, sai manzon Allah ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa, ita sadaka idan kai ta ga talaka sadaka ce kadai. Wa ala birrahimi sintani, in ko kai wa danginka to guda biyu ce, sadaqatun wasila, sadaka ce kuma sadar da zumunci ce. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kanat tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar yake, Allah shi kare da a gare shi, ya ce a ƙarƙashin igiyar aure na akwai wata mace, wa kuntu uhibbuha, ni ko ina matuƙar santa, wa kana Umaru yakrahuha, babana Umar kuma yana kinta. Fa qala li, sai ce tallikha, ka sake ta. Fa abaitu, Abdullahi ya ce sai na ki. Fata Umaru radiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya je wajen manzon Allah ya faɗa masa, ya ce ga ɗana Abdullahi yana da mace, na ce sake ta, ya ki sakinta. Fa zakar lahu zalik, ya ambata masa abin da ya faru. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da ni tallikha, sake ta, tunda babanka ya ce sake ta. An gana ta kare, dole Abdullahi dan Umar ya saki. Wato haƙƙin uba a wurin mutum ya kai matsayin da inda zai ce saki matarka, wannan dai wadda ka fi so ɗin nan, wannan mai ɗakin gabas ɗin, to dole sai ka sake ta. Ya kai wannan matsayi tun daga shi Imamun Nawawi ya kawo shi cikin babin sadar da zumunci, yana daga cikin sadar zumuncin mahaifinka an sa wannan buƙatar ta shi, sake ta, ba yadda ka iya sai ka sake ta. Wani tawili da za mu yanzu dai ba mu san shi ba, ko ba haka ba? A bari mu duba cikin sharhin hadisin mu ji in malamin zai ce wani abu. Da ya ce tsallika, ya ce fa abaitu ai imtana'tu li ajli mahabbati laha, sai na ki sakinta dan saboda ina matuƙar santa. Qawluhu fa ata Umaru radiyallahu anhu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa zakar lahu, fa zakar zalika lahu, fihi at-tahakumu ila shar'i Allah. A cikin cewa Umar sai tafi wajen manzo Allah ya kai karan ɗansa, wannan ya nuna ana kai ƙara ne zuwa ga shari'ar Allah ba ga al'ada ba. Wa adamar tijalal umur, kuma wannan ya nuna mutum baya ɗaukar hukunci a karan kansa, ya kamata ya tsaya ya bi su ta hanyar da ta dace. In ba haka ba Umar ba sai ya zafafa ba, amma sai je wajen manzon Allah ya ji shi da dan wafi gaskiya. Kun gane? A fa qala an-nabiyyu tallikha, manzon Allah ce da Abdullahi to kai sake ta mana tunda babanka ya ce ka sake ta, mardatan li abihi, dan neman yadda ga mahaifinsa. Wa zalika li izami haqqil abi ala waladihi, wallahu a'lam. Kaga shi ma haka ya ce, kuma ya ce fawaid hadisi Fihi ta'zimu amrul walidi ala waladihi. A cikin hadisin akwai girmama lamarin uba da girmama haƙƙin da uba ke da shi akan ɗansa. Wa anna ta'atahu muqaddimatun ko muqaddamatun ala ridan nafs. Kai wa mahaifinka da'a shine a gaba sama da biye wa abin da zuciyarka take so. Wa fihi tahakumu inda al-ikhtilaf fil umuri ila ulil amri. Kuma idan al'amari ya faru na rikici sai a tafi wajen waliyin lamari dan ya warware. Wanda zuli inda hukumihim, kuma a yarda da hukuncinsa. Kaga duk ba wani tawili da suka nemi su yi. Kuma ba za mu yi wani tawili ba. Kan ya ce ka saki shi kenan ka saki. In ka ga cewa mai sauƙin lamarin da sai ka lallashe shi, kai ta ba shi haƙuri har ya yadda. Ka ce to shi kenan ƙyale ta. Kuma wannan ya nuna uba baya iya sakin matan ɗansa. Domin lokacin da Umar ya ce sake ta, ya nuna ashe sakin baya hannunsa. Da kuma ya ki, da ba shi ya ce mana sake ta da kansa. Ashe baya da wannan damar. Waɗansu iyaye sukan yi kankan ba kawai sai su saki mata su. Wannan kan ba ta saku ba. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رجلا أتاه فقال إن لامرأة وإن أمي تأمرني بطلاقها. أبو الدرداء كينان ya ce ina da wata mace, mahaifiyata kuma ta ce in sake ta. Faqala, sai ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ya ce da Abu Darda ya ce da wannan mutumin da ya zo wurin sa, ya ce na ji manzon Allah yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna, shi mahaifi shine a tsakiyar kofofin aljanna. Fa in shi'ita, in ka ga dama, fa adai zalikal bab, to zalta wannan ƙofar, baka da ƙofar shiga, aw hifazhu, ko kuma kiyaye wannan ƙofar. Kaga annan lafazin alwalid yana nufin mahaifiya, da haka akan ce alwalida ne yana nufin uba da uwa. An gane ku? Dan ya ce gashi mahaifiyarsa ce. Kaga a can gurin hadisin Abdullahi dan Umar uba ne, wannan kuma mahaifiya ce. Dukkaninsu kuma hadisai ne ingantattu. Wa anil Bara ibn Azib, na ji wani ƙasar da ya wuce bayan ranar ina jin shi a mota cikin Riyadu Salihina, sai na ji na maimaita kalmar barra da ya shadda gara, wannan kuskure ne. Yasa wani lokaci in kana karatu yana da kyau ka rinka jin ƙasar ɗinka. Wa anil Bara ibn Azib, dan haka sunansa albara'u ba albarra'u ba. Ko da ka ji ƙasar ɗin baya kuskure ne, wannan ya zama nasik, wancan ko mansukh. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Bara ibn Azib Allah ya kare ta a gare shi ya ce manzon Allah ya ce al khalatu bi manzilati al ummi. Wannan hadisin mun wuce shi a baya. Khala ita ce kanwar mahaifiya ko yatta, bi manzilatul ummi, matsayin ta shine matsayin wa? Uwa. Mun karanta shi a baya a lokacin da muke magana akan reno ko. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa fil babi ahadithu kathiratun fi sahihi. Wato a cikin wannan babi na maganan sadar da zumunci akwai hadisai masu tarin yawa fi sahihi cikin Bukhari, mashhura ko mashahuran hadisai. Minha hadisu ashabil ghari, akwai hadisin waɗanda suka shiga kogon nan wanda muka karanta shi a can, ina jin ababu tauba ne ko al-ikhlas ne, na manta. Ababu al-ikhlas ko. Wa hadisu Jurayj, da hadisin Jurayj, wa qad sabaqa, da shi hadisin ashabul ghari waɗanda suka shiga cikin kogo, kogo ya rufe da su ɗin nan su uku. Ɗaya daga cikin su ya biyayya ga mahaifa, ɗaya daga cikin su ya nisanci zina, ɗaya daga cikin su ya riƙe amana. Ai mun karanta shi a baya. Hadisin Jurayj ma ya gabata. Wa qad sabaqa ya ce duk sun wuce baya. Wa ahadisu mashhuratun fi sahihi hazaftuha, akwai da yawa daga cikin hadisai mashahurai cikin Bukhari amma na shafe su ban kawo su ba ikhtisaran kawai dan dai in takaita kan waɗannan kadai, ba wai dan ban san su ba. Imam An-Nawawi dan kar ka zarge shi kace kaga ya ƙyale wani hadisin Bukhari ya tafi Tirmidhi ya tafi Darimi ya tafi waye, sai na san su amma so nake in takaita sai na kawo gajejjeru. Wa min ahammiha, yana daga cikin mafiya muhimmancin hadisan da na ƙyale din a cikin Bukhari, hadith shine wannan hadisi na Amr bin Abasa radiyallahu anhu at-tawil. Akwai hadisin Amr bin Abasa wanda yake hadisi ne mai tsawo, al-mustamilu ala jumalin kathira min qawaid al-islam wa adabihi, wanda ya ƙunshi jumloli masu yawa na ka'idojin musulunci da na dubban rayuwa da ke cikin musulunci. Sai ce wa sa'azkuruhu bi tamamihi insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala fi babir raja'i, zan ambace shi gaba ɗayansa shi wannan hadisi A can ababur raja'i a nan gaba. Qala fihi, ya faɗa cikin hadisin shi marwacinsa, dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam bi Makka, na shiga wurin manzon Allah, na shiga wurin manzon Allah a Makka, ya'ani fi awwalin nubuwa, yana nufin a farkon annabta. Fa qultu lahu, sai nace da shi, ma anta, wane ne kai? Kala, sai manzon Allah ce, nabi, annabi ne. Fa qultu wa ma nabi? Nace a me ma'anar annabi kuma? Kala, sai manzon Allah ce, arsalani Allah ta'ala, abin da nake nufi Allah ya turo ni. Fa qultu bi ayyi shay'in arsalaka? Sai na tambaye shi da me ya turo ka? Kala, sai ce, arsalani bi silatil arhami wa kasr al awthani wa an yuwahhada Allah la yushraku bihi shay'a, la yushraku bihi shay'un, wa zakar tamam al hadith. Allah baya kosawa, mu ne yanzu kan idan aka yi tambaya ɗaya biyu sai mutum ya kosa. Allah yakan yi haƙuri, gaji ya ce ni da annabi, aka ce to me kuma annabi? Sai abin da nake nufi Allah ya turo ne, ya turo ka, to da me ya turo ka? Sai ya tsare kai ta maka tambaya kamar dan gidanku. Amma tunda manzon Allah an turo shi ne don ya isar, an sa wannan tambayar ɓangare ne na isarwa. An ce masa balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Wani lokacin abin da yasa ko ana tambaya sai ka wani ya yi tambaya ka shiru ka ƙyale shi, ƙwaƙwalwa ka shiryo mata wani abu zaka faɗa, sai wani ya ɗaga hannu. In ka ansa masa duk ka rushe abin da ka tashi faɗa. In ka ansa masa shi kaɗai bukatansa shi kaɗai ne, wancan kuma duk jama'ar da suka zo darasi suka yi hasara. In kai banza da shi ka faɗa, shi ya ƙaru, duk jama'a sun ƙaru, shi ma bai hasara ba. Ina fata mun fahimta. To wani lokacin sai mutum ya ɗaga hannu sai ka kallo nuri kamar ba gan shi ba. Manzon Allah ma ya taɓa wani sahabi haka, kawai yana cikin magana sai wani shigo ya ce manzon Allah ya kiyama za ta tsaya? Sai manzon Allah ya kalle shi dan ya san lalle ya gan shi, kawai sai ya ci gaba da maganarsa. Sai da ya kare daidai gabar zancen da yake so ya kare, sai ya ce ina yake wannan mai tambayar? Sai aka ce gashi. Ya ce me kake tambaya? Ce game da kiyama za ta tsaya. Ce wani tanadi kai mata? Ma'ana dai yana da kyau wani lokaci kar ka yanke mutum idan yana cikin darasi, sai in ka ga ya numfasa ya zo gabar magana kafin ya kira ta, to wannan babu laifi idan kai tambaya. Kusa wani lokacin idan wani ya tambaya sai in shiru in ƙyale shi, ba idan ban ji shi ba, na ji shi, amma dan kar ya yanke min abin da nake so. Yace arsalani bi silatil arham, Allah ya turo da da sadar da zumunci, wa kasr al awsan, da kakkarya gumaka, wa an yuwahhada Allah, kuma lalle a kadaita Allah, la yushraku bihi shay'un, kar a shirkanta shi da kowa. Wa zakara tamam al hadith, sai manzon Allah ya ambaci cikon hadisin har zuwa ƙarshe, ko kuma shi marwayi ya ambaci cikon hadisi zuwa ƙarshe. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kun haƙuri na tafi da mu a gurguje dama dan in zo ƙarshen babi, tunda sun jiya ga wanda suka je tafsiri na faɗa musu cewa wannan shine kuma darasi na ƙarshe, sai kuma in na dawo daga hutu da zan tafi insha Allah. Duk bayanin da na riga na jiya ina jin ba sai na maimaita shi ba, dan galibin ku nan gurin waɗansu sun ji bayanin a jiya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Ni kana ba na son in dakatar da karatu, amma dai babu yadda na iya haka al'amari suka zo, ko musamman shi wannan karatu na Riyadus Salihin da wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin sashi a gidan talabijin na DITV a Kaduna, duk mako ana sashi. To kaga dubban mutane ne ke karuwa da shi, ba wai ɗaruruwa ba, dubbai masu yawan gaske. Allahumma masu kwazon kaga sai mai ta musu fatan Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya kare su, ya kare zuriyarsu daga dukkan wani sharri na duniya da lahira, kuma Allah albarkaci duke su. Me ma'anan annasab? Ma'anan annasab, yadda ka iya rubutun nan baka san nasab ba, ka yi tsoron Allah ga kuwa. Nasab shine dangantaka, ko da Hausawa wannan ga nasaba ba? Idan an ce ummuha minan nasabi, wato uwar da ta haife ta kenan. Ummuha minan rada'ati, wato uwar da ba haihuwa ta ba amma ta shayar da ita, tunda shayarwa na ɗaukar hukuncin haihuwa. Ya haramu min rada'ati ma ya haramu minan nasabi. Akhwal kuma su ne dangin uwa.
Dangin uwa jam'i ne na khal, khal kamar wan uwa ko kanin ta kenan. Idan an ce akhwal dangin uwa kenan, yayyanta da kannanta duk suna cikin akhwal. Wanda ya ce hadisin la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, abin da ake nufi wallahi lalle sai kun bayar da haƙƙi zuwa ga mai shi ranar tashin kiyama. Hatta yuqada lishati jalha min ash-shati al-qarna, har akuya wadda take marar ƙaho sai an rama mata abin da mai ƙaho ta yi mata, ko tunkiya marar ƙaho sai an rama mata abin da mai ƙaho ta yi mata, ko rago mai ƙaho sai an rama masa abin da mara ƙaho ya yi masa, amma rago mara ƙaho sai an rama masa abin da mai ƙaho ya yi masa. Wato kaiwa matuƙa wajen adalcin Allah kenan ranar tashin kiyama. To in ya zanto a cikin dabbobi ma za a yi kisasi, ina ga cikin mutane. Manzo Allah rantsuwa ya la tu'addunna al-huquqa, wallahi sai kun ba da haƙƙoƙi, duk wanda haƙƙi ke kansa na jama'a ya taushe ya danne ya murtsuke, ran tashin kiyama sai ya aman sai ya bayar da shi. Wannan hadisi ne ingantacce. Sannan ya kawo hadisin inna Allah rafiqul la inna Allah, kai baka rubuta shi daidai ba. Hadisin da abin da yake nuna wa Ubangiji ta'ala rafiq ne, idan an ce rafiq mai tausayi, wala yakunu fi shay'in illa zanahu, wato Allah yana son arrif, kuma shi arrif ɗin nan baya kasancewa cikin kowane abu sai ya yi masa kawa. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu, ba abin da za a cire tausayi a cikin sa face sai abin yayi muni. Tausayi ko tausasawa shine arrifq. To shine dai ma'anar hadisi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta yaya zaka ce ya zama bani Isra'ila? Kawai dan ta yaya ta wata wuri zai zama bani Isra'ila? Faɗi mu biyu wurin. Jiya baka je tafsirin jiya ba? A'a. Ba kaga inda maka ƙara laifi ke. Yanzu jiya ne muka faɗa. Muka ce su bani Isra'ilawa suna salsalan wani ne? Annabi Ishaq. To kaga ni manzon Allah kuma shi salsalan waye? Kaga ai bai kamata da ma ka faɗi wannan. Dan abin da kake nufi kamar zuriyar gidan manzon Allah ya zama to zuriyar da bani Isra'il, wanda kuma ba haka ba ne. Na'am. Wa? Shi kaɗai ta haifa. Duk sauran ‘ya'yan manzon Allah ‘ya'yan Khadija ne.
Malam sai tambaya kuma ni ɗan kasuwa ne, kuma Allah ya sa za a samu ainihin ainihin ni a kan da dai da ana faɗa cewa in mutum ya zo siya naira 10 ya zo ya kai ƙara naira 1 to an zo kuma da wani ya saka. Kuma daga baya sai na zo ya yi fatawar cewa in mutum ya siya naira 10 ya ƙara naira 1, shi da kawai ne kuma yawa ne ba amma na sai
Sai ba da ba ce idan mutum ya so abu naira 10 ya zo ya ce naira, ya yi rantsuwa ce naira 12 ya saye shi, kuma ni ma sai an bani riba a kai kafin in sayar, wannan ƙarya ce kuma ya rantse da Allah akan ƙarya, kaga laifi biyu, ga ƙarya ga rantsuwa kan ƙarya. To wannan na daga cikin mutum uku da manzo Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Cewa Ubangiji ta Allah ce guda uku wanda Allah ba zai musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, ba za su shiga aljanna ba. Abu Zarr ce khabu wa khasiru ya Rasulullah wa man hum? Sun bani sun lalace, su wane ne waɗannan? Sai manzo Allah ya zana su uku. Na farko almannan, wanda zai baka abu ya goranta maka, ba ni na sama maka aiki ba, Ba ni na sama maka makaranta ba, ba ni na baka jari ba, ba ni na nuna maka kasuwa ba. Mai irin wannan yana cikin wanda ba za su shiga aljanna ba yanzu wannan. Sannan almusbilu, da mutumin da ke sakin tufafinsa ƙasa da idan sawu, wando ko riga namiji. Sannan wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da mutumin da yake sayar da hajarsa ta hanyar rantsuwar ƙarya. Sallah ce ba su shiga aljanna ba. Haka ne. Yo, ai yanzu ba za ta iya yiwuwa yanzu a cikin fatawa kawai ka ce me ya riba in ce maka kaza ba. Karatu ne, babu ne mai zaman kansa, babu ne mai zaman kansa. Irin lokacin da zan dawo karatu in sa wani littafi da ya shafi fikihu, tunda har yanzu karatuka na babu fikihu a ciki, sai a waɗansu garuruka. A Bauchi fikihu muke, a Maiduguri ma muna fikihu, amma a nan sai hadisi, tafsiri, aqida kawai. Ala kulli halin riba tana buƙata abin nan, kila wallahu alam, idan Allah ya sa an samu sukuni lokacin da za a dawo karatu, ko da mu sa fiqhul buyu'a ne kawai, ba wai mu ɗauki wani littafi daga farkon sa har ƙarshe ba, a'a mu ɗauki shi albai'u din, mu yi darasi na bai'u, sawa'un cikin littafin ko Bukhari za mu ɗauka, a'a ko mu ɗauka cikin Bulugul Maram, a mu ɗauka cikin Umdatul Ahkam, mu ɗauki hadisan da suke magana akan buyu'a wanda duk riba za su shigo ciki. To a ce an sauke wannan babin kaɗai, kila a sauke cikin ƙasar 7 ko 10 ko kwali ɗaya, kaga zai saukin samu mutum ya yi ta ji ya yi ta ji a gida da mota har sai ya riƙe abubuwa da yawa. Amma wannan fata ne, mai yawa Ubangiji ya kawo yadda abin zai tabbata, mai yawa kuma wani ne zai ba ni ba. Amma dai akwai a cikin niyya ta tuntuni haka, Ubangiji ta ala ne dai bai ba da ikon ba. Riba ya dan uwa tana da faɗi ƙwarai da gaske. Wallahi ba sai zan baka ansa ba. Riba dai kawai tana da faɗi. Tunda yanzu lokacin da muke da shi kurarre ne, kuma kun ga a gajiye nake. Tsakani da Allah na gaji ya isa haka. Ya haƙuri. Saboda kun san daga tafiya kawai muka yi irin tazarci ɗinan daga Kaduna kawai sai muka zarto nan gurin. Ko gida ban je ba yanzu, yan gida na ma kila ba su zama mai nake ciki ko ina hanyar Kaduna ko ina nan musu. Ala kulli halin abin da kuka faɗa ne Allah shi ba mu lada, wannan ku kuskure Allah shi ya fi mana. Gobe sai in Allah ya haɗa mu a can masallacin Karkasara ko an ce kowa ƙarfe 1 sai masa a can kuma ya tafi da alwalarsa. Madalla.